Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gashi Allah maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa da kuma iyawarsa ya sake dawowa da mu a nan fadar ku domin tattaunawa da ku akan rayuwar ƙasar mu Nijar. Za mu tattauna akan waɗansu fannoni guda biyar da suka shafi tsaron ƙasa da kuma kariyar ƙasa da jagorancin ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da diplomasiya da kuma hulɗa tsakanin ƙasashen AES. Sannan a ƙarshe mu yi fashin baki akan tsare-tsaren da ake yi a nan gaba saboda ci gaban ƙasar mu Nijar. Amma kafin mu shiga wannan tattaunawar gadan-gadan, shugaban ƙasa, mun sani a watan Oktoba da kuma Nuwamban da suka wuce kun gudanar da wani rangadi ko ina a duk faɗin ƙasar nan, kuma al'ummar Nijar, alhamdulillah, kwansu da kwarkwata sun fito suka yi muku lale marhabin. Kun tattaka, kun shiga lungu da saƙo na Nijar, gani ya kori ji, kun ga abubuwa da dama kuma kun ji da dama. A yau lokaci ne na yin godiya ga wannan al'umma ta Nijar, sannan kuma ku ɗan yi mana tsokaci akan darussan da kuka samu a sakamakon wannan rangadi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu yi ma Allah godiya da ya ba mu dama kamar wadda ka gai yau mun koma mun gamu don mu tattauna bisa kai ga zancen ƙasarmu Nijar. Mu yi ma Allah godiya da abin da ya ba mu na rayuwa. Mu yi ma Allah godiya da lahiya da ƙarfin gwiwa da ya ba mu mun ka kai wannan lokaci. Mu roƙe shi waɗanda sun ka rigai mu ya rahamtashe su, aljanna firdausu ta zama makomarsu. Waɗanda sun ka jikkita, sun ka ji rauni, Allah ya kawo musu sauƙi. Duk waɗanda sun ka rasa, ƙasa duka da ta rasa, Allah ya ba mu hankurin mu ci gaba da bauta mai, mu ci gaba da biɗar incin ƙasanmu. Kamar wadda ka gai ne, wata 3 da sun ka wuce mun yi rangadi cikin ƙasarmu Nijar. Ba sai na komo bisa kai ga wuraren da mun ka zagaya ba, tunda 'yan ƙasa sun gan shi, har yau ma suna gagganin shi. Abu na farko da zan gayi, wannan zagayar da mun ka yi ta gwada muna 'yan ƙasa suna tsaye tsayin daka don su kare ƙasarsu. Bisa kai ga wannan babu shakku kuma babu shakka. Sai mu musu godiya da jure yadda sun ka yi. Jure yadda sun ka yi don sun san zancen ƙasa ne, ba zancen shugaban ƙasa ba ne ko ba zancen wani ba ne. Zancen ƙasa ne, kuma in an ce zancen ƙasa, ɗan ƙasa duka, ɗan ƙasa mai karɓar sunan shi ɗan ƙasa, yana tsaye, yana tsayin daka don ƙasar shi ta ci gaba, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Cikin Nijar yake ko ƙasar waje yake, wannan ɗan ƙasa dai na gari, wannan ne fatar shi. Sannan muna yi ma al'umma godiya, duk inda mun ka je mun samu tarbo wadda na gayi ne, ba sai na komo bisa kai gare shi ba, tunda Hausa sun ka ce gani ya kori ji.
Ya kori ji ba.
Waɗanda an waje suna hassada su da ƴan zagin su da annan ɓoye sun gani, sun gani kuma ina ji sun ji ga jikinsu da ƴan ƙasa ba za su ba su lokacin cuta ma Nijar ba. Kowa ya san Nijar ce gabanmu, 'yan ƙasa duka sun san Nijar ce gabanmu, har da jariranmu kun gani sun san Nijar ce gabanmu. Sai mu yi ma Allah godiya, shi da ya ba mu wannan haɗin kai. Da mun ka zagaya, abin da ya sa mun ka yi shi ta hanyar ƙasa, don na farko mu saurari 'yan ƙasa, mu kai musu saƙo, sojawa ne da farar fulla, mu kai musu saƙo, mu saurari kukansu, ko da kuka da dama mun san Menene? Ɗan kuka na farko dai shine matsalar tsaro.
Haka ne.
Su shawara. Mun ɗauko kukansu mun zo da shi.
Na'am.
Insha Allahu kaɗan-kaɗan ana ga walwale zaren. Insha Allahu lokaci zai kaiwa duk kukan 'yan Nijar da raida Allah za a shahe musu hawaye.
Allah ya taimake mu.
Tilaberi da ka gayi ita mun ka fara. Hanya Tilaberi daga Bak Fariye zuwa Tera, kowa ya ga yadda take. Ba zancen hanya ba ce. Tun da sahi sai da marece, abinda bai kai ma kilo 200 ba ina ji. Amma tun da sahi sai da marece muna yi. Kenan hanya ba ta da kyau.
Sosai.
Akwai matsalar ruwa. Akwai matsaloli dai kaɗan-kaɗan waɗanda mun ɗauki matakai su na wajen Tilaberi har an fara ciwo kansu insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Kenan duka magana ƙarshe da zan yi sai dai in ce mun gode ma 'yan ƙasar Nijar. Tunda mun ga tarbon da sun kai muna. Kuma mun ga nunin da sun kai muna na farin cikinsu da mun ka kai musu wannan ziyara. Kuna gani daga mai bada bisashe sai mai bada albai sai mai bada takobi sun yi 400 abin da mun ka samu. Wannan shi ma wani abin alfa'ari ne gare mu. Don yana nuna muna akwai ƙamna. To insha Allah kullum roƙon da muka yi ka ƙamna da yarda nan da sun kasa a hannun mu ci amanarsu. Kuma roƙon Allah muka yi kullum kai ya bari mu ci amana insha Allah, kuma ba za mu ci amana ba. Duk abin da za mu yi in dai ba na ƙasanmu ba ne, na ci gaban ƙasanmu ne, ka Allah ya ba mu dubara yin shi, ka Allah ya ba mu nazarin yin shi. Shine na ƙarshe wanda zan gayi.
To yanzu sai mu shiga ita wannan tattaunawar gadan-gadan bayan wannan tsokaci kaɗan akan shi wannan zagaye da aka gudanar. A nan shine maganar sha'anin tsaron ƙasa da kuma ba da kariya ta musamman ga ƙasar mu Nijar. Mun sani cewa a ɗan wani lokaci mun ga kamar ƙura ta lafa, yawan hare-haren da ake yawan kai muna nan da can sai abin ya yi kamar ya kwamta. Ana cikin haka kwatsam sai muka ji 'yan bindiga daɗi ko 'yan ta'adda sun kawo wani hari a nan babban birnin Yamai a hilin jirgi na Diori Hamani. A nan wurin mafi yawan 'yan ƙasa abin da suke tambayar su, wai shi wannan harin bamban yake da wancan ta'addancin da mun ka sani da, ko ku a'a duk cikin layi gudana suke, wani salo ne aka sake?
To, bisa kai ga ta'addanci, ai wannan ba sabon abu ba ne. Ina ji wanga shi a karo na huɗu ko da muna tattauna. Kuma kullum ina gayi ta'addanci wannan namu babu wani launi da ya sake. Tun da mutane ne da sa su ne ake yi. Kai an ce ma yaƙin addini ne. Na taɓa gayin shi. Addinin Musulunci ya shigo Nijar yau shekara 1400 da ƴan ɗiya. Wani addini ne wani zai koya muna?
Wallahi babu shi.
Kenan wannan zancen kawai zancen kurege ne. In an ce kabilanci, Nijar mutane al'umma suna tare fiye da shekara 1000. Akwai waɗanda sun kai 3000 suna tare bisa wannan ƙasar da ta zama Nijar yau. Akwai waɗanda sun kai shekara 1800. Akwai waɗanda sun kai shekara 800. Akwai waɗanda sun kai ƙarshen dai a ce ƙarshen zowa 400 ko 300. To wannan zance ana cewa ƙabilanci ne?
A babu.
Kaga babu zancen kabilanci, tunda yanzu wanda duk an kace ya zana kakin nan shi na gaye shi. In ya zana guda biyu uku, kana ganin wata kabila ta shigo.
Kwarai kuwa.
Kana ganin wani layi ya shigo.
Haka ne.
Yanzu kada muke hira da kai, ai Arawa ake ce muku ko? To Arawa ai kuma kowa ya sani ko? Ko bare bari da Azanawa ne an kai armi. To ka gani ko?
Aka same su.
Abu nan ya kai ina ji shekara 600 da wannan abin ya faru, ko sama da shekara 600. To ka gani ko? To ana cewa wani kabilanci.
A babu.
In an ce talauci ne, wa abba cikin talauci ba? Kasashen mu duk cikin talauci suke.
Sosai sosai.
Kowa ya sani al'ummar mu cikin talauci suke.
Waɗanda ke yi mana kirarin talaucin su sun kai muna sata wadda ba a san adadinta ba. Sata ta farko shi ita bisa ra'ayinmu da sun ka yi shekara 100 da wani abu suna juyawa. Sata ta biyu ita ce bisa kai ga arzikinmu da sun ka kwashe kuma suke ci gaba da kwashewa sai da mun ka zo mun ka tsaye da wannan abun. Sata ta uku ita ce ta ƙin juna da sun ka sa a cikin zuciyarmu. Su sun ka kawo muna zancen ƙabilanci wannan. Tunda su suna da ra'ayin in baka raba ƙabiloli ba, ba za ka samu ka milke su da kyau ba. Amma in ka san wanda za ka kutsa ka shiga tsakankaninsu, ka gwada mu waccan ƙabila ta hi waccan ƙabila, ƙiyayya za ta shiga tsakankanin ƙabilu, yaƙi zai shiga. Kuna yaƙi ta arziki za ku yi koko ta mutunci za ku yi? Ta ranku za ku yi. Kaga maharin da sun ka kutso mu kenan. Wannan abin da mun ka tsaida shi, kan mu zo ma ai kun san babu kwanciyar hankali.
Babu.
An taba kashe muna hari guda soje 160 nan Nijar wannan. To, ana zancen kwanciyar hankali? Kuma su waɗanda sun ka ce sun zo don su taimaka munan suna nan an kai wannan kashe-kashe.
Ba su motsa ba.
Kun san Chinagodar, kun san Inates, kun san Tongo-Tongo, kun san can wajen tafkin Chadi, ba so guda ba, ba so biyu ba. Kuma suna nan da makamman da mutanen soja sun kai soja 500,000 da annan nasu na jaffata. Duka wannan bai kai ba mu yi hankali mu san da akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa wannan fitina ba ta sauya ba ne. Tun da waɗanda sun ka kata suna nan, mutane ne da ra'ayi da ya sauya. Da wa ke hitowa ya gaya ma 'yan ƙasa yadda take?
Babu.
Tun da mun ka zo, ai yanzu hitowa muka yi mu gaya musu wane da wane su ne a bayan wannan abin. Kuma ku yi hattara, shi yasa muke gayi. Wanda duk mun ka san yana da hannu ciki, in ba mu gaya ma 'yan ƙasa ba, mun ci amana su.
Sosai, sosai.
Shi yasa muke hitowa kullum muna gayi. Kuma gayin ga da muke yi ba dan sheri ba ne. Shi Allah yana saman mu, yana ƙasan mu, yana ko ina. Ya san abin da muke gayi, ya san abin da kake gayi, ya san abin da suke gayi. Kuma shi zai sakamako in sheri ne ko ko ƙazahi ne mun kai ma wani.
Haka ne.
Ba zancen ƙazahi ne ba. Kenan wannan harin da an ka kawo, mun daɗe muna biye-biye da shi. Tun watan Abril na shekara 2025 sun ka fara wannan tsari. Sun ka taso da wata makwabciyar ƙasa ta kusan Burkina, sun ka kawo makamai da yawa, da yawa, sun ka ba waɗannan sojan haya. Mu sojan haya muke ce musu. Tunda kaga ba yaƙin incin kai ba ne suke, ba yaƙin addini ba ne suke, yaƙin bindiga daɗi ne suke yi. Sun ka kawo musu wata na Abril 26 zuwa 28, sun ka raba musu makamai wannan. Wannan lokaci na hito na yi zancen.
Sosai, sosai.
Sai dai mutane mantuwa gare su. Makaman nan da an ka ba su na kawo muna hari ne. Shi a cikin wannan lokaci kaga sun so su kawo wani hari da an ka tsaida su nan Namaro. Wannan duk yana cikin tsarin.
Cikin tsarin su.
Umarni ne abba su yi jiran a ba su ba, da sun kaga sun samu makamai da yawa da kayan aiki da an ka kawo musu da na gaya ma da an ka raba musu 26 zuwa 28 na watan Abril. Wannan daɗin da sun ka ji, su ne sun ka yi tsammanin za su iya wuce da sojawan da duk a bisa hanya wannan. Sai sun ka Yamai. Ba su san ba ɗan cawa da ka rena shi Tsone ma ijiya, har hidda ma ita zai yi.
shi ke tsone ma. Ƙwarai kuwa.
Tun nan Namaro an ka tsone musu ijiya, an ka hidda ta. Kowa ya gani makamansu da an ka gwado bisa farfari ne, bisa kai ga menene aka ce motoci da jirage sun ka tattake. Waɗanda ba su tattake ba, su ma 'yan ta'adda waɗanda sun ka ƙone duk an gwado su a yi bugun jirgi.
Haka, haka.
Waɗannan da sun ka ɗauki wannan foto wannan, ai 'yan ta'adda duk sun kashe su. Sun ka ce dan me sun ka gwadi fotunan su cikin wannan hali. Don ko wannan zance ne ke ka zance. Tun wannan lokacin manyan su 'yan ƙasar Faransa Sai da sun kai kiransu, sun ka ce musu wa kai ku ku kai hari, ba ce mun kai ku jiri umurninmu ba. Me yasa ba ku jiran umurni? Abu ne da nake gayi yana rubuce. Muna da shi rubuce. Komi lokaci ne. Sun ka sa an ka sauya su, waɗanda sun ka kai hari, an ka hidda su da makamin da ke gare su ko da matsayin da ke gare su. Sun ka ci gaba da lisahin yadda za su kamuna hari har birnin Yamai. Watan Julai 15 zuwa 21 babu. Akwai wani gari nan da aka ce ma Yabale, shi ma bai da nisa da na Maron nan. Sun ka taru su nasaru biyar da 'yan ta'addar bisa kai ga yadda kan ƙarshen shekara a kama Nijar aéroport wannan nata, babban hilin jirgi, hari. Sun ka tattauna, sun ka tsaida abinda sun ka tsaida, sun ka bada kuɗin da sun ka bada. Mutane ne sun ka ɗauka na gungu-gungu, ai ba gungu guda ba ne, gungu wajen uku, har da gudunmawa waɗannan Lakurawa da annan arewacin Najeriya wannan, har da gudunmawa su an ka sa cikin wannan hari da an ka kamuna 28 zuwa 29 ga watan January wannan. Kaga sun ka samu kuɗi da sun ka kashe kan a yi harin, sun ba su miliyon 200. Bayan hari, tunda da an kai harin ba gungu guda ba ne ya kawo hari, na gaya muku cikaro cikaro ne an kai.
cikaro Aka tattaro.
To da an kai harin yanzu babu gungun da ya raida ya yi kirarin shi ya kawo hari. Shi an maharin da sun ka ba wancan gungu mai son kuɗi miliyon 100, sun ka ce ya ce shi ya kawo hari. Ai kaga sai da an kai wajen kwana 3 kan ya yi kirarin shi ya kawo hari. Kuma da ya yi kirarin shi ya kawo hari, in ku lura ku gane ne, waɗanda sun ka zo hilin jirgi, bare bari barbarci da Hausa suke yi. Kun taɓa jin duk wannan shekara 10 sha wani abu an taɓa barbarci da Hausa cikin masu ka hari? Kullum kaseti ne suke sa na Fullanci, shi ma wannan dan su kawo ƙiyayya su sa tsakankanin ƙabilu da ƙabilu ne. Kaga yanzu sai an ka sake salo, tunda ba gungu guda ba ne, na gaya ma. Yanzu waɗanga na hilin jirgi, in kun saurara da kyau, wani barbarci ya kwara, sa'annan ya ƙare da Hausa. Wani an ka samo shi Hausa ce yake yi, amma da ka ji karin harshen shi ka san ba Hausan nan ba ce, kuma ka san shi a asali ma ba Bahaushe ba ne. To wannan duka nasaru da ke wannan ko saƙa da wani sa mai bisa kai ga harka.
gamin gambiza su
Kenan hari tabbat wajen cikaro-cikaron akwai bambanci, amma wanda ya laɓe ga sabara wannan yana halbin barewa, tunda mutum guda ne, ko zan ce ma gungu guda ne, tunda ba ƙasa guda ba ce. Bayan ƙasar Faransa ai akwai ƙasashen da na gayi da suna bisa kai ga wannan, akwai Cote d'Ivoire, akwai Benin, ko in ce akwai shugaban Cote d'Ivoire da shugaban Benin. Amma duk da dai su ne ke yi, kenan ga sunan ƙasar su ne suke yi. Kamar yanzu da na yi hito na yi magana, ba ƙasar Nijar za a ca ba? To kenan babu wani bambanci. Don ka kaji waɗanda a bayan hare-hare waɗannan.
Sosai sosai.
To mutane suna hitowa suna magana, wani bi sai ka ga mutane ba su la'akari da lokaci ne da muke ciki, da ƙarya ake biɗar ta taushe gaskiya.
Ƙwarai kwa, ƙwarai.
Abinda ba haka ba shine nasaru sun tsara, in kana son ka ga na isa da mugunta da shiri, in ka zo ga Faransa to ka turke.
Shikenan.
Ba ka samun wani a gabansu. Ana cewa gaban wani gari akwai wani gari, amma su dai in ka zo garin su to babu wani gaba, ka zo iyaka. Shi an wannan hari kuma lokacin da an ka ɗoka ana jin halbe-halbe wannan, mutane abu ne da ba su sani ba. Ba a yi minti 20 ba zuwa 30 kan sojanmu su tsara kansu su kai su kai musu, me aka cewa, su mai da Martani.
su hi ƙarhin su, martani.
Yanzu da an ka mai da martani, Cikin gudunsu ai ba barin su an kai ba. Jirgin sama yana bugun su, waɗanda a ƙasa suna biya suna halbin su. Sai da an ka murƙushe su. In kun tambayi garuruwa nan har kilo 100 da garin Yamai wajen da sun ka jaye wannan, kuna jin labarin abin da ya faru. Ai faɗa ba Yamai kawai ne ba ta yi ta tsaya. Har ɗan garuruwa na kewayen Yamai zuwa ga iyakan Mali an tahi da su. An kai rakiye su. Kenan shi yasa mutane sai su ga ya kai awa guda ana halbe-halbe. Eh, ana halbe-halbe, me yaƙi ne ake yi. To in an ce yaƙi ne aka yi kuma, in baka da masaniya sai ka tambaya ka san menene. Ka ji wannan abin. Yanzu nuhinsu na farko shine duka jiragenmu ga tsarin da 'yan Faransa sun ka basu. Wannan taro da an kai ya bale na ce ma 15 ga watan Julai zuwa 21 babu, 19 ga watan Julai, waɗanda ba su gane ba. Wannan taron da an kai, ce musu an kai, to tunda mun ga na fari da kun kai kuskure, kun ka so ku shigo Yamai ba mu ba ku umarni ba, jirgin sama ya zo ya tattake ku. Sun ka ce musu yanzu ku tabbatar da jiragen nan masu kawo muku hari duk kun ƙone su. Kaji shi ne maharin zo wasu, dubara su. Tunda an tsara in an yi wannan hari na Yamai, akwai hari bakwai da za a kaiwa su Tammu, su Torodi, su Tera, su me aka ce ma garin ga Bankilare, su Walam, su Bani Bangu, duka suna cikin Tun da sa in sun zo sun ƙone jiragen da ke ba su wuya, kenan wuri ya zan hili ya zan nasu.
wurare daban-daban. Babu abin da za a mai da martani.
Babu abin da za a mai da martani da gaugawa. Tunda duk wanda an kai da jirgi yahi wanda a ƙasa ko yahi zahin kaiwa, kuma jirgi shi in yayi bugu guda ba ban gaya abin da yake ƙone, amma suna da yawa.
abin da shi
To ka gani, to shi an maharin tsarin da su 'yan Faransa sun kai musu, sun ka ce ku ƙone jiragen nan. Amma duk da haka nan mugunta bata ƙare ba, tunda akwai tsari da sun kai wannan abin. Sun ce duk wanda za su yi, shi Emmanuel Macron da kanshi ne ya gai, duk wanda za a yi, ya ce yanzu Burkina da Mali a bar mazancen su, sai ya ƙare da Niger kan wata ko nawa ne sun kai mishi sarwa, kan watannin nan su ƙare ya sabka. Shi Niger yanzu ya mai da gaban shi bisa kai ga Niger. Shi an maharin tsare-tsaren da muke yi abu ne da mu mun san abu da yawa da al'umma ba su sani ba. Shi ke gani sai ku ga kamar an kwanta ko ƙura ta lafa, mun san abin da ke ga hangen.
Kuma shi ciki in ji Bahaushe ba dan tuwo da hura ɗaya ka yi shi ba.
Kwarai ko.
Akwai abin da ba za a fito a faɗi ba.
Ba a faɗi.
Amma mai girma shugaban ƙasa, a daidai wannan gabar yanzu mun ji irin bayanan abubuwan da zancen tsaron ƙasa gaba ɗaya ƙungurungum da kuma halin da take ciki na sha'anin tsaro gabar da yamma, kudu da arewa. Ina aka kwana, kuma jami'an tsaron namu akan wani mataki suke?
To shi zancen tsaro ai ba sai na gaye shi ba. Da ba mu cin gashin kanmu, yanzu muke cin gashin kanmu. Wannan abun ya kawo ƙiyayya. Banda wannan ƙiyayyar ta cin gashin kanmu, akwai ƙiyayyar da mun ka hana a zo a kwashi arzikinmu kamar wadda an ka shayi. Har ma 'yan ƙasa, manyan 'yan ƙasa suna cewa arzikinmu bai da wata daraja. Kun ji su ko? Na ji shi, kowa ya ji shi. Sai dai minahici in ka ce baka ji shi ba. Ka gani? Don wannan abun shi ke sawa tsaro wani bi sai 'yan ƙasa suna ta ƙorafi ba su san abin da ake ciki ba. Kowa ya san sojan Nijar ba su bar wurin arena su ba.
Ko alama.
Wannan hari da sun ka so su kamuna, na ce ma aikan wannan sun so su kawo shi, sun ka zo ta na maro an ka tsaida su, an ka kacaccake su, waɗanda sun ka ƙone duka an gado su. Da manyan bindigogi bisa porporin ne ko da sun ka gudu sun ka bari, waɗanda sun ka samu sun gudu. To sun ka kawo wanga na hilin jirgi, kowa ya ga yadda an kai da su. Ba wurin nan na farko ba ne, ba shi an na ƙarshe ba. Mu mun san da abin da a cikin zuciyarsu, shi yasa muke ɗauka wani matakai don hari shi ba ƙarewa zai yi ba.
Haka ne.
Kuma babu ƙasar da ke cewa ita ba a mata hari, babu ta. Ƙasashen ga da ke yi muna gori, Faransa 2013 Watan Mars na 2013 zuwa watan Afrilu na 2024, harin 'yan ta'adda 53 an ka kai musu.
Cikin Faransa.
Cikin Faransa. 53 nan da an ka kai, 80 cikin 100 cikin babban birnin su ne, Paris ake ce mishi. Kashi 80 cikin 100 Na hare-haren.
na hare-haren.
Kenan wajen hari 35 duk cikin Paris an kai To, shi ne babban birnin su.
shi.
Shi ne in an yi muna hari ko wani ƙauye ne, sai ka ji suna hitowa suna ƙorafi. To, ai kowa ya jiya. Har ma ya kai shugabannin ƙasashe sun ka tashi sun ka zo wata marche républicaine, kana ji.
Da an kai musu hari na Charlie.
Mutane su tai su kama musu. Charlie Hebdo wa bai ji shi ba? Nan bai kai mu ga kone-kone ba? To, kenan Charlie Hebdo, Bataclan, ya kai ma kai har shugaban ƙasarsu yana hilin ƙwallo ko ana wasa an ka kai hari, kai wajen mutum 91 sun ka mutu. 91 an ka kashe cikin abin da bai kai ma awa guda ba. To, abu ne da shi babu ƙasar da ke cewa ba a kai mata hari. Kowa ya gani 2001 ko September, Amerika, Jirage an ka tashi da su wajen mutum 2,500.
Amurka ba?
Banda wannan, ƙasashen ga da nike gayi, Faransa ba ta taɓa yin shekara ba da ba a kashe mata mutum 2,000 ba, ba a taɓa yin shi ba. Har ya kai 2020 mutum 5,000 an ka kashe. Amerika ba ta taɓa yin shekara da ba a kashe mata ba mutum 15,000. Shekarar 2020 wajen mutum 21,500 an ka kashe.
Amma su nasu bai hice kenan.
Bai hice ce tunda mu ne ka san a ya ka ce Eh, to ka gani ko?
Mu suka rena. Mu suka rena.
To ka gani. Kuma wannan zancen da nike gayi ba tatsuniya ba ce. Mai son shiga ya shiga jarida ta New York Times. Akwai wata jarida da aka ce ma New York Times ta 28 watan September na 2021, zai gani abin da nake ga.
Rahoton yana nan.
Kenan babu ƙasar da za a cewa ba a kai mata hari. 'Yan Nijar su bar mai da abu komi na gigara. Babu gigara. Gashi wanga abu da ni gai. Kuma duniya in akwai ƙasar da za ta hitowa ta ce ba a taɓa kai mata hari ba na ta'addanci, ta hito ta gai.
Na babu.
Babu. Babu. To kenan wannan abun ba shi ne ba ke cewa soja babu su tsaye. Soja suna tsaye kullum, kuma soja za su ci gaba da tsayawa tunda sun gane tsaron ƙasa nasu ne. Wani bai zuwa ya tsare ma ƙasar ka. Na gaye shi, suna nan wajen 5,000 suke sojawan nasaru. 5,000. Jirage na yaƙi da na ɗoka sun hi 100. Kuma duk wannan lokacin da 2013 sun ka fara zuwa nan Nijar ko? Ya kai dubu biyu da mun ka zo da 23 ko?
Da aka
Da mun ka sa su gaba. Duk wannan lokacin suna nan. Ba a kawo hari. Sai ka ji mutane dan dai rishin imani, rishin gode ma Allah, rishin adalci. Sai su ce ai sa'ad da ba sojan gaba ne, ƙasar mu kwance take lahiya. Ƙasar ku tana kwance lahiya tunda kai baka ma cikin ƙasar. Duk masu wannan zancen in ka tai ka diba, ko suna cikin Benin, ko suna cikin Cote d'Ivoire, ko suna sarwa Najeriya.
Wasu ma
Babu su cikin Niger.
Haka.
Babu su cikin Niger, sun ƙetare iyaka sai minahici, tunda suna tare da minahikai. To shine soja suna tsaye kuma insha Allahu ana ga samun sauƙi, amma ba shi a kwatancin ba za a samu hari ba. Hari za a samu su a gaban gama, za a samu hari. Tunda na gaya muku Macron ya ce kan ya sabka, ya bar ma zancen Mali, ya bar zancen Burkina, Niger ya sa gaban shi. To kuma ai ba shi Allah ba ko?
Ba shi Allah ba.
Eh, ba shi Allah ba. Kuma insha Allah mu za mu ganin bayan su.
Insha Allah.
Duka da su da waɗanda ke kama musu ƴan zagon su duka, insha Allah mu za mu ganin bayan su.
Insha Allah. A cikin sha'anin tsaron ƙasa dai har wa yau mun sani cewa tsakaninmu Mali da Burkina da kuma nan Niger, Muna cuɗanyar juna, muna taimakekeniya, har ma muka girka wata runduna ta ƙawance tsakaninmu ta AES. Watakila ma dangance da haka ne shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta wani lokaci a wani tsokacinsu yake cewa ƙasashen AES tsaye suke su kare mutuncin kansu, su kare martabarsu da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan maganar tabbas haka take? Mu a nan Nijar shirye muke saboda cimma wannan guri ko kuma yaya?
Ai wannan amsa na bada ta. Wuce in akwai wani abu da ake cewa wuce shiri, wuce shiri. Kuma da ya gayi zancen, ai shugaban ƙasar Mali kace ko? Shi ya jagorance mu wajen shekara guda da wata 6.
Haka.
Ya san zancen da yake, ya san abin da yake gai. Mutanen da lisahin da ba a yi, 'yan ta'addar da kake gani ko sojan haya da adda makamai, ai ba su ne matsalar ba ko? Waɗanda a bayansu ne, shi ne nike gaya ma, ƙasashe ne ba mutum ne ba fa.
Masu turo sunan.
Ƙasashe ne, kakka hidda Faransa, su ne a bayansu. Kakka hidda Cote d'Ivoire, na gayi, su ne a bayansu. Kakka hidda Benin, su ne a bayansu. Najeriya ma, Tinubu ya san duk abin da ake yi. To, da makaman shi duka waɗanda ake waye da shi sun sani. So nawa ina hito nan ina gai, ina ce musu ku yi hattara, ku yi hattara ga abin da ke faɗaɗen mu. To tunda abin da ke faɗaɗe tun dama tare da mai faɗaɗen ake, ya za a samu a ciyo kan sha'ani? Ba a ciyo kan sha'ani. Shi ke sa da al'ummar tamu da tasu duka ana cikin hatsari. Kullum sai kaji Najeriya, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su, bai yi sati 2 ba mutum 178 an ka kashe cikin ƙasa kamar Najeriya, 178. Ba su ganin wannan, mu suke sawa gaba. Mu kuma abin da muke yi Allah yana gani, ba don mu ka musu wani kikas ba ne, don su gyara. Mun san ƙawancen da suke nan suna yi, wallahi sai dai ta aiho musu sheri da ɓacewa da bila'i, amma ba za ta aiho musu alheri ba. Shi yasa muke magana. Kenan in ka ji shugaban ƙasa Assimi Goïta ya hito ya gai tsaye muke tsayin daka, in ba da haka nan ba ne da yanzu babu mu nan zamne da ni da kai muna hira wannan. Tunda masu arziki, inda kun san mu muna ganin kuɗin da suke sa, miliyarori da suke sawa hannun waɗannan makaman da suke sawa hannunsu, farforin ne da suke sa hannunsu, mun gani. Muna gani kullum makamai iri-iri. Ai farfaro, ka taba ganin farfaro ya ciro bisa uwa ice?
A'a, ba shi ba.
To, mutum sun yi 20,000, a ce kowa na da farfaro, sai ka zo wani lokaci ka ga sabi ne fal, farfarin ne sabi fal. Wake ba su albashi? Tamanin ka 'yan shanun da ko awakin da suke taro shine ke sa suna biya albashi?
Ba shi bane.
Haba, mutane su yi hankali, su sama kansu hankali. Gwagwarmayar da muke yi, tsayin daka da mun kai, shi yasa ka ga mun ka kai wannan lokacin. Duk hare-haren da ake yi muna, in ba da muke tsaye ba, da wani zance ne ake yi. Ba hare-hare ba ne, da an mallaki ƙasarmu da nan yanzu Faransa ta komo. Zancen ga da nake ma. To insha Allah ba za su koma ba. Kuma mu za mu ganin bayan su insha Allah. Muna tsaye, muna shirye, tunda an sa makamai kuma an ɗauki sojawa, kuma za a ci gaba da ɗaukar sojawa. Kaga ai ko kwanaki wannan gungu na mun kai na Force Unifiée, kowa ya gani. To wannan abu shi ma ai wani ci gaba ne ko? Sai da yawo da mun ka hita wannan shekara ta nawa? 50 da wani abu ko? Ko sojan kamun hara tana da?
Ba ta da ko ɗaya.
Ko sojan kamun fara ba ta da. Kuma kullum suna nan tsaye har yanzu, tun shekara 1919 sun ka sa force en attente. Wai Sojawan ina take ma bale ta yi jiro?
tana nan tana jira.
Wanda ya jiro ba sai in mutum yana tsaye ne zai jiro ba. In babu kana ya za ka jiro? Ba zancen jiro ba ne, babu ta nema sam. Sai da sun ka je kwanaki mun sa niyyar yi, sun ka ce a su dubu ko 50,000 ko nawa. Kai da baka yi guda ba ma kana yin 50,000? Fi sabilillahi, in ba rena hankali ba.
Yanzu ga cikin 'yan shekara 2 da rabi ita AES har ta kammala nata gaba ɗaya. A wani ɓangare mun sani cikin sha'anin tsaron ƙasa ne kuka ɗauki ƙuduri a kwanakin baya a taron majalisar ministoci na cewa Za a yi tsari domin a fargar da 'yan Nijar, a tada musu tsime, kowa ya kasance cikin shirin ko ta kwana saboda tsaron ƙasa, abin da aka kira mobilisation générale a turanci. Wai shi wannan abin me ya kumsa, kuma wace irin rawa ce 'yan ƙasa za su takawa a kowane a matsayinsa?
To, shi wannan kundi da na ɗauka 26 watan Disamba da ya wuce, kundi ne na shiri, ba abu ne kamar wadda ni gai nuhin mutanen nan ga ƙasanmu. Ni na sani, waɗanda a kusa gare ni sun sani. Na lumce ido ne, ban ga kyawun makabta ba. Ko da su in sun lumce idon ba za su iya buɗe su ba, insha Allah. Mun ga zagon ƙasa da suke nan suna tsarawa, banda wanda sun kai ba su ci nasara ba, suna nan suna sake tsari. Mun san tsarin da suke nan suna sakewa. Cinan wannan kundi wanda aka ce ma mobilisation générale, kundi ne wanda kama in lokaci ya kai a kwana ne bisa kai ga ko ta ɓaci. Ba an ce ta ɓaci ba ne kowa ya kama makamai. Shiri ne ake yi bisa kai ga in ta ɓaci. Kai in ɗan kasuwa ne, akwai aikin da za ka iya yi kamar in ta ɓaci. Kai in duroba ne, akwai aikin da za ka iya yi don kare ƙasarka. Kai in mushan lakwal ne, akwai aikin da za ka iya yi don kare ƙasarka. Kai in juji ne, akwai aikin da za ka iya yi. Wannan sai an ka raba su likita, su soja ba a magayi, su sun san da shi tun da shi ne suke gayi kullum. Amma su ma akwai wani lokaci da in ta ɓacin za a ce musu to ta ɓaci yanzu, babu ritaya tun soja tun farar fulla, babu zuwa hutu bai taso ba, kowa ya kama aikin da an ka tsara, tun da tsari ne za a yi yanzu. Kowa ya san abin da ya kamata ya yi shi a matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma a aikin da ya kamata a yi a matsayin gungu na 'yan ƙasa, tunda akwai 'yan ƙasar da ke aiki cikin gungu, kuma akwai 'yan ƙasar da ke iya yi su da sunansu da kansu aiki wanda ya cancanta an ka gani suna iya yi in ta ɓacin a basu. Shi an muharin wannan tsari ga Zabarmanci sai ka ji an ce tun dai nai a ba gangi hau. Kamar ka yi rigakahi ya yi magani. To shine wannan rigakafin da ake gayi. To shine wannan mobilisation générale. Za a gaya ma 'yan Nijar ne akwai abin da mun ka hango ga ƙasanmu da mutanen Faransa da mutanen ƙasa biyu wannan da ni gayi har uku nan ke ga tsarawa shugabanninsu ba alheri ne ga ƙasanmu ba. Kenan ya kamata mu shirya, mu shirya, mu tsara kanmu radda in wannan abin da mun ka hango ba a fata shi, amma in ya zo kowa ya san abin da za a yi. Kaga ba a ɓata lokaci. Amma in abu sai ya faɗo muku sa'annan ku ce za ku shirya, yau kun ka samu damar shirya. Kuna iya ku shirya, amma kan ku shirya sai ya ɗauka muku lokaci, yalla sa'annan an yi muku babbar ɓarna. Amma in an ce farat, kowa ya san inda zai tahiya, kowa ya san abin da zai yi, to abin za a samu a ciwo kan shi. Kamar da sun ka kawo muna hari ne, in sojawa ba su da horo, ba a cikin shiri, an keɓe mutane, da ɓanna za su yi. To ka gani, shi ya ce ba su yi minti 30 ba ko da sojawa sun ka maida musu martani. Yanzu biye su da aka yi da jirgin sama da sojawa na ƙasa, wannan shi ya ɗauki lokaci. To haka nan ne tsari. Yanzu ai gashi da rai da lahiya azumi ne zai zuwa ko? To kana barin sai sai ya zo sa'an nan ka ce za ka bi ɗan sukur, za ka bi Za ka bi ɗan gumba.
A ba sai ya zo ba za Tun yanzu ana ta tanadi.
Tun ba tun yanzu mata ke nika gumba ba, wanda ake koko da ita. To kayan miya ba tun yanzu ake so a shirya ba. To haka nan ne. Ba sai in ta ɓacin ba ne. Shi azumi ibada ce. To kwatamci ne ni idan mutane su gane.
Misali,
shiri ne da komi na son shiri, komi na son tsari. To wannan tsari ne.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Mu shiga wani fanni kuma, mai girma shugaban ƙasa, zancen jagorancin ƙasa. Mun sani idan aka ce jagorancin ƙasa, an ce zancen shari'a, adalci da kuma abubuwan da dai ke tattare da su. Yau kusan shekara 2 da rabi da kuke gudanar da shi wannan jagoranci, 'yan ƙasa da dama suna ganin haske a wasu wurare, wasu wurare kuma ana ganin akwai wato sauran rina a kaba.
To amma a daidai wannan gabar, babbar matsalar da ta fi wato ɗauka hankalin mutane shine kamar rashin ganin kuɗi ba su yawan yawo cikin jama'a. Ana ganin kamar ba kuɗi, wani lokaci a samu makara wajen biyan albashi da dai sauran abin da ba a rasa ba cikin ire-iren waɗannan abubuwan da suka sa mutane suke tambayar junansu wai me ke faruwa. Me za ku ce?
Ina ga kamar ka gama tambayoyi ne ko? Ka yi zancen shari'a kuma ka yi zancen fatara.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
To, ita shari'a, shari'a shari'a ce. Shari'a ƙa'idodi ne ya kamata a biya. Amma wane ne ke shari'a? Alƙali ko? To, in ka ji an ce shari'a ta gurɓace, to alƙali ne a gurɓatacce.
Ƙwarai kuwa.
Su takardu in sun gurɓace, ai gyaran fuska ake sa musu ko? In an ga sun gurɓace.
Na'am.
To, in alkali ya zamanto gurɓatacce, na taɓa gayin shi, babu wata shari'a da za a yi.
Babu.
Muna ganin alƙalanmu Niger, wanda saboda kuna zuwa wuri guda kuna hira, kamar kai kana zuwa wajen budurwarka, shi ma yana zuwa wajen budurwarka.
Sai a haɗu.
Wannan ku haɗu. Ba a yi shekara ba, a cikin alƙalan namu, mota ya sa ya so ya take wancan. Allah ne ya ceto shi.
Subhanallah.
Har ya taka shi ma, ya buge shi ya koma. Kuma ban ce duka ba, akwai masu yi fi sabilillahi, amma abin ya zan ruwan dare Gama gari wajen gurɓacewa.
gama gari ba.
Mu mun gani waɗanda an ka ce mai baki sarki ne. Abinda ni gani ne yanzu, billahi, adalci ne a bar shi ya ci gaba da ka gani ko?
A'a, a'a, ko
To ce na mutane su tsaya ga hankalinsu. Abinda kake iya yi, kakka iya tsammanin shugaban ƙasa yana iya yin shi. Mu zuciyarmu, Allah ya sani, babu cuta ma wani, babu cuta ma ƙasa. Inda dan cuta ma ƙasa ne, ba za mu zowa ba ma sam.
Sam.
Me yasa mun ka zo?
Dan gyara.
Don mun ga ƙasar mu halin da ake son a sa ta ciki. Mutane ba su lisahi ne, sai suna ta kucece kucece na banza da ba su san ba. Dibin suka yi abin da sun kai zaman yi ko abin da suke iya yi, kowa haka yake. To kowa ba haka nan ba ne. Mu Allah mun ka sa gaba, Allah mun ka ce ya zan muna shaidu. In mun ci amana, Allah ya yi muna hukunci. Wanda ke iya hitowa ya gayi haka nan mai Ga hili ga doki, har da shirdi ma da bulala.
Ga hili ga doki. To madalla, mai girma shugaban kasa, idan muka iso akan tsare-tsaren da kuka zo da su saboda kyautata halin rayuwar Nijar da ma ci gaban Nijar akan ƙarƙashin ceton da kuka zo da shi. Mun gani farko kun bullo da wani kundi wanda yake bayanin ga gurinku akan Nijar. Ana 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 tahiya kuma sai muka ji an bullo da tsari na cewa yanzu ga kuma tsari na gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki na refondation. Waɗannan duka 'yan ƙasa waɗansu akwai wanda ba su gano wancan tahiyar ba, kuma an zo da wannan. Muna so a haska muna saboda mu fahimci yaya ne al'amarin yake, kowane ɗan ƙasa ma ya san irin gudunmawar da zai badawa a cikin wannan tahiyar saboda mu gudu tare mu tsira tare.
To, ka ce akwai waɗanda ba su gane ba. Wanda bai gane ba bai da niyyar ganewa. Wanda bai da niyyar ganewa, komai abin da ka yi, in ka gwada mai rana ma bai ganin Kuma in wanda Allah ya ɓadda, Kur'ani ne ke gani shi.
Bai ganin ta. Ba wanda isa.
Wanda Allah ya ɓadda, kai ka isa ka maida shi bisa hanya?
Ba shi ba.
In ba haka nan ba, ai kundi na fari shi godabe ne ya hidda. Godabe bisa kai ga gimshiki fudu. Gimshiki na farko shine tsaro. Wane ne bai gane ma tsaro ba? Mi an ma'ana tsaro? Duk gwagwarmayar gada muke yi, sojan gada muka ɗauka da yawa, makamman da muke sayowa, jirage da na ƙasa, motocin da ake sayowa, da abu dai bancika da ake saye ana ba soja don su yi tsaro. Kana cewa baka gane ba menene ma'anar tsaro? Shine godabe gimshiki na farko, tsaro, wanda mun san shi ya kamu kuma shi ya kamata mu maido cikin ƙasarmu, duk da mun san waɗanda a can suna kama ma waɗannan mutanen na gai ƙasashe ne masu ƙarfi, amma kuma kuna gani da dalili wannan minaƙisa da suke gai muna duk suna garin guja guda guda.
Gimshiki na biyu shine a yi adalci cikin milki.
Na'am.
Arzikin ƙasa ya zamanto na 'yan ƙasa ne, ba na mutum guda ba ne, ba na gungu guda ba ne.
Na'am.
Arzikin ƙasa yau wa abbai ga gwagwarmayar da muke yi ba don ya zamanto ya komo na 'yan ƙasa, ya unhwani 'yan ƙasa. In dala an ka samu ta haraji, ya zamanto 'yan ƙasa za ta umfana. Ko a sa ta hanyar likita, ko a sa ta hanyar lakwal, ko a sa ta hanyar noma, ko a sa ta hanyar biya hanya, mi aka ce?
noma, Gina hanyoyi.
Gina hanyoyi, ko a sa ta hanyar kiwo, shine.
Dai fannoni.
To menene laihi ciki?
Babu.
Menene an babu adda wuyar da za a ganewa bisa kai ga wannan layi na biyu? Layi na uku shine mun ka ce a bunƙasa tattalin arziki, kamar noma, a bashi ƙarfi.
A bashi ƙarfi.
In an ba noma ƙarfi, abinda muke samu amfanin noma wannan, mun tun da mu ma aikin adam ne ko, mun sarrafa shi wadda zai shekara 20 ma aje bai ɓaci ba.
Ɓaci ba.
Yanzu albasa in ka hidda ta shekara guda Ta lalace ko?
ta lalace.
To in ka sarrafa ta, tana yi ma shekara 3, 4, 5.
Ana amfani.
Ba ta yi komi ba, tana nan daren da kam ɗinta.
Ƙwarai, ƙwarai.
To wannan shine layi na uku. Ko ma ya gan shi, tunda na gayi ɗazu farashi wadda ya sabka. In ba a yi layi na uku nan ba a ba shi ƙarfi ba.
Noma an ka ba ƙarfi aka
Wayo mun kai mutane sa mun kai mun kalisa mun ka ce muna da ruwa, muna da ƙasa, muna da rana. Wannan abu uku in ka same su, Baiwa Allah ce.
Ka samu.
Kana da ƙarfi, kana da lahiya, to me yayi sarwa ba sai aiki ba?
Sai aiki kawai.
To yaya ne mu masu faɗin ƙasa wannan Nijar, muna da wannan baiwa da Allah ya bamu ta ruwa, ta rana da ta ƙasa, kuma a ce abinci ma sai an kamo shi da waje?
Bai kamata ba.
Yau wa bai ga wannan abin yana ga faruwa. Jiya na gayi kamfani da mun kai na sarrafawa, mun ka ba da sarrafa iri-iri, ba na abincin noma ba kawai. Da mun ka zo zoke yanzu 92. Cikin 92 wannan shekarar da ta wuce kawai 64 duka cikin wannan layin na uku ne suke.
Na'am.
Yanzu layi na huɗu shine tattalin yadda za a samu ɗan godabai ne da na hidda. Banda su, ai tunda ba ni ne zani zartar da aikin ba ko, dole sai akwai waɗanda a tare da ni da waɗanda a cikin fanni-fanni duka, sai an kowa a gaya mai ga aikin da za ka yi.
zartar da aikin jihohi da
To shine wannan kundin da ya fito.
Na biyu.
Tsara aikin ne an ka yi, an ka raba ma kowa.
Kowa.
Wanga kundi na fari aikin ne jamila godabe huɗu. Cikin godabe hudun nan yanzu sai an ka shiga lisahi, kowane godabe an ka ga wanda ya kamata a katsa a bashi, A ce kai ga naka fanni, wanga shi za ka kula da shi.
bashi.
Na 'yan ƙasa ne ko 'yan ƙasar waje waɗanda muke ma'amala da su, kowa zai diba ya gani, ya san ga yadda zan iya ma'amala bisa kai ga wanga fanni da ƙasar Nijar.
Na'am.
Shi an maharin wanga kundi na biyu.
Na'am.
To mutane kai dai na ce ma sai dai Allah ya Ya ƙara sa albarka.
Sai dai Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. A daidai yanzu yanzu nan kun ɗauko zancen wasu kamfanoni da na harkan sarrafe-sarrafe. Kuma mun shi a lokacin wannan rangadi da kuka kai a cikin ƙasa a jihar Maradi, a jawabin ku kun yi kira ga 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da su riƙa sa jari cikin gina kamfanoni saboda sarrafa kayayyaki da kuma kere-kere, buɗe hanyoyi na samar wa matasa aiki da dai sauransu. Ina aka kwana game da wannan kiran? Sun karɓe shi ko kuma a'a? Sannan kuma gwamnati ita daga ɓangaren ku wane sauƙi kuka kawo saboda 'yan kasuwar in sun zo buɗe kamfanonin su samu su yi shi a sauƙaƙe?
To, bisa kai ga wannan kira da na yi, ba Maraɗi kawai na yi shi ba. Duk inda ya kamata a yi babban taro, a yi jiha-jiha dai, na yi wannan kira. Na yi kuma kira bisa kai ga waɗanda sun kai an ka gani, na ce musu su ci gaba da jurewa, tunda tattalin arzikin bai tsaya ba yadda ya kamata. Suna biyan gwamnati kuɗi miliyarori.
Na'am.
Gwamnati bai iya ba su kuɗinsu, amma su jure kuma.
Ma su ci gaba da yin wanda sun ka yi wannan ko hiya da wanda sun ka Zo mu zoke yanzu wajen kamfani 92 mun ka ba da umarni, mun ka sa hannu a je A gina.
yi. Da haka. a gina.
Shekara ta 2025 kawai, 64 An ka ba da hannu, an ka sa hannu, an ka ba wanda sun ka tambaya umarni su je su yi wannan aikin.
aka gina. Na'am.
Cikin 64 wannan, 24 sun fara. Cikin 24 da sun ka fara, 10 sun ƙare kwata-kwata har suna ga aiki. Cikin shekara ta 2025 nike gayi fa, kan mutane su je su yi wani abin ga kuma. 10 sun fara, bakwai suna tsakan yi. Tun yanzu zancen da nike yi ya kai kusan wata guda. Abinda sun ka kai daga wanda ya kai cikin kashi 100, 52 zuwa 80 cikin 100, su bakwai.
Na'am.
Waɗanda a ƙasa ga haka nan su bakwai, shi a 24. Akwai wanda an ka ba da bai fara ba, kamfani biyar ne zai yi wuri guda. To shi bai fara ba.
Na'am.
Ban san ba yalla kwana 3 ga da sun ka wuce ko abin ga in ya fara, amma wannan lokacin bai fara ba. Inda ya fara da shi an na 25.
Na'am.
Kuma shi na 25 ɗin da zai shiga, ba kamfani guda ne zai yi ba, kamfani biyar ne zai yi. Kenan ba 25 ba ne, sai a ce da shi kamfani na 30.
30 ma za su Na 30.
Ba hala da sun ka fara. To kaji abin da muke ciki.
Haka.
Gwamnati yana nashi ƙoƙari. Waɗannan kamfuna na shekara 2025, inda a ce duka sun yi, wajen ɗan Nijar 10,000 da 'yan ɗiya za su ba aiki. Amma kaga wadda na gayi ba duka sun ka fara ba. Waɗanda sun ka fara aikin da suke sama ma 'yan ƙasa kamar 10 ga da sun ka ƙare. Tunda akwai cikinsu waɗanda sun ka ce to za mu ɗauka 20, da aikin ya ƙare sai sun ka gama sai sun limƙaya huɗu, sai sun ka ɗauki wajen 60 ko 80. Ka gani ko?
Haka.
To waɗannan abin da sun ka yi yanzu wajen 4,400 ina ji da 47 sun ka ba aiki.
Na'am.
Waɗanda sun ka ƙare da waɗanda annan suna yi, tunda ai yin ma aiki ne ko?
Haka ne, Aiki ne.
to ka gani ko? 4,000 inda sun ƙare kwata-kwata da 10,000 da ina ji 444 ne ko da bakwai za su bada. Kuɗin da sun ka keɓe wanda za su waɗannan aiki wajen miliyar 700 ina ji da 80 ko da shidda ne. Cikin wannan shi ma gwamnati gudunmawar shi da ya kawo wajen miliyar 140. Tunda miliyar 139 da 600 da 'yan ɗiya ne.
Na'am.
Amma ana iya cewa ai miliyar 140.
140 kawai.
Tunda akwai waɗanda sun ka ce miliyar 2 zan sa in yi aiki. Amma da aikin ya ƙare sai an kaga sun sa miliyar 2 da wajen 500 ko miliyar 3 ma. Kenan ka gani duka ana iya Abin ga tunda wancan nazari ne na farko.
Haka ne.
Aiki yana yi, ana dibin gyaran huskar da ake sa, sai kaga kuɗin kuma su ma suna ƙaruwa, aikin yana ƙaruwa.
Yana ƙaruwa.
To kaji yadda muke ciki.
Insha Allah.
Ana gayi fi sabilillahi, 'yan ƙasa na gayi, kuma gwamnati yana nashi ƙoƙari, tunda inda ga shekara an ka hidda miliyar 140 dan a taimaki waɗanda ke son su yi kamfani. Ka san an yi An yi ƙoƙari, an yi kokowa, An yi daga.
An yi ƙoƙari. Insha Allah. Insha Allah. A wani ɓangare har yau dai cikin harkar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu, akwai wani ƙudiri da kun ka ɗauka na ba kamfanin mu na mai Sonidep wasu rijiyoyi na haƙo da arzikin mai a yankin Agadez ne, na ji ko cikin Difa ne.
Can Bilma.
Bilma, a yankin Bilma. Ina aka kwana game da wannan aiki, kuma yaushe ne garwan mai ta farko ta Sonidep wadda ga ta dai da shaidar ta Nijar ce za ta hito?
To, ka san mu da mun ka zo na ce ma zancen ƙasa ne.
Na'am.
Tunda mun ka zo mun ka ce ma 'yan ƙasa su gama ƙarhi da ƙarhi. Abu ne da suna iya yin shi.
Haka.
'Yan ƙasar waje da kuke kirayowa, tsammanin ka yaya ne suke suna samun kuɗi? Wannan arzikin da a cikin ƙasanmu shi ne za su diba su gani adadin shi.
In sun ga adadin shi, tunda abu ne yanzu kamar kana da saniya 100 ko kana da sako 100 na hatsi, ka ga wani mai ɗan kasuwa mai arziki, ka ce mai ina son ka bani ramcen jika 20, sai nike sai da hatsin nan. Zai baka ko ba zai baka ba?
Ba da zai.
Zai baka, tunda ya san kana da sako 100 ko kana da saniya 100.
Akwai kaya.
Ko ma dala dala kake sai da su, kuɗin shi jika 20 ɗin shi na hitowa. To haka ne suke yi. In sun diba sun gani arzikin da ke gare mu, sai su koma wajen bankoki, sai su amso kuɗi, su zo su yi gina. Tunda sun san shi ga inda yake, gina ne kawai za a yi, sai a hiddo shi, a tantance shi, ko a kai shi haka nan ɗin shi a saida.
A saida.
In an saida, kai da ka bani ramce, saida da duni akwai naka kashi. Ƙasa akwai yan
Ɗan abin da za a bata ita.
Ta da ai shine zancen ma, ni ban san ba mi zance da Hausa, tunda ana ba ƙasa wani abu da mun yi nisa, tunda an cuci ba ƙauye To ka gani haka ne.
cikin yarjejeniyar kai. An cuci ba ƙauye.
Na ce nan abu in ya komo 'yan ƙasar Niger ne sun ka gama ƙarfi sun ka yi wannan kamfanin, ko sun ki ko sun so, dan naka ya lalace, in ji raƙumin daji da ya ga Ɗan jariri na jaye da raƙumin gida.
na gida ba.
To shine matsalar. Kamar kiran da na yi ne bisa kai ga kamfuna.
Kamfanoni.
Shine na ce 'yan ƙasa su gama, suna da kuɗin da za su iya yin shi. Tunda waɗanga da suke yi, na ce ma ba wani dabo ba ne suke yi, haka ne suke yi. Kenan 'yan ƙasa ma ai suna da wannan basira ko? Bankin da ake zuwa a ɗauko, in kun zo kun ce yanzu bisa kai ga petrol, ga shi ganga miliyar 3 gare mu ci ƙasa.
Cikin ƙasa.
Muna son ka ba mu miliyar 1 na dolar. Dole zai baku, tunda ya san in kun hiddo cikin miliyar 3 nan, sai ya samu har da riba.
Kwarai kuwa.
Tunda ai in sun bada su ma, in na baka miliyar 1 zan ce ma, amma in za ka maida min cikin 100 duka sai ka bani
ko 105 ko da 10.
Ko da 5 ko da 10. To ka gani ko, kenan su ma ai wannan ne suke yi suna juya. Kenan in ƴan ƙasa sun yi wannan basira, sun ka kama ma Sonidep, ko ita da kanta Sonidep ta yi wannan basira, ta je wajen bankoki wannan, tunda ta san abin da ke gare ta.
Sosai.
Ya Bilman nan kawai da kake gai ya yi miliyon 300 ina ji da 60.
Na
Na tanki wanda ake ce ma baril, baril da a cikin Rijiyar Bilman nan.
ƙasa. Na'am.
Ya yi miliyon 360. Wannan kamar kwatamce ne an kai, mai mun san ba kwatamcen gaskiya ba ne, ya yi haka nan.
Ya yi haka.
To akwai wasu uku kuma da su ma in an gama su za su riɓaya. Kenan shi ma da kanshi in sun tsara kansu, sun ka samu 'yan kasuwa, an ka gama ƙarfi, an ka je an ka samu kuɗi. In kana da kuɗi kana rasa ƴan aiki?
A ba a rasa.
To ka gani ko? Kuɗi ne duka, menene aka ce a cibiyar komi. In kana da kuɗin kana samun 'yan aiki, ka hiddo baƙin mai ka je ka saida, ko ka tantance shi ka maida shi petrol, ka maida shi essence, ka maida shi gazuwal, ka maida shi ma abin da kake so, har ma magani ana yi. To ka gani ko? Kenan wannan abun shi ne yasa kake gani har yanzu Sonidep bata hiddo ko koshiya ba ta baƙin mai. Biɗa masu kama mata ne. Inda 'yan ƙasa sun bi galgadin da mun kai musu, da yanzu an fara tun yaushe. Tun 2023 har mun ka ba su wannan wuri. Tun da mun ka zo mun ka ce incin kanmu sai in mun fara hiddo arzikin ƙasa da kanmu. In ba haka nan ba, ba za mu samu incin kai. An ka ba su wannan wuri huɗu.
Haka ne.
An ka ba su.
A taƙaice dai nan misali kira ne ma na musamman 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu. Duk inda muke da arziki su sa hannu, su sa jarinsu, a samu a gino, mu da kanmu mu gino, ya zama to namu ne na kanmu, mu ci riba shi.
To haka nan kira ne, amma ka san na ce ma al'amarin ne sai da Sai da hankali, sai da du'a'i, sai mun koma kunutu ina ji.
Sai da du'a. Na'am, na'am.
Tunda dai wanga shine an na huɗu da ina wannan kira.
Wannan zancen.
Mutane ɗan ƙasar Niger sun yi son su tai su sayo sako miliyon 3 na shinkafa su kawo, in ba ƴan dako ba, ba mu mai samu Abu.
wani abu.
To saboda Allah ƙasa na ci gaba da wannan?
Ba ta ci gaba.
Kuɗin da za ka sa ka tai ka sayo sako miliyon 3 na shinkafa wannan, ka iya sa su ka yi kamfani, Kaga tun wajen ƙera kamfanin ka ba 'yan ƙasar ka aiki. In kamfani ya ƙare, abin da kake sarrafawa wannan, ka kama 'yan ƙasar ka sauƙi, tunda ba sai sun tai ƙasar waje su sayo ba, kai ma ba sai ka tai ƙasar waje ka sayo ba. Ka ba 'yan ƙasa sauƙi tunda aiki za ka sawa. 'Yan aiki dole sai ka ɗauki aiki, komi makonka kana ɗaukar mutum 10. To mutum 10 yau mutum nawa a bayan su?
Ko ne mutum.
Nijar mutum guda duka yana da 10 ko ba nan.
ko hiya haka
To ko riɓaya haka nan. To shine mutane su gane abin da ake kakkuce ku kun tai kun mai da zuciyarku in tai in so in zo a aza bisa ɗan tebur in saida. Wannan lokacin ya wuce. Tun da kai zuwan da kake ka sayo, wanda kake zuwa ka sayo shi wajen shi shine annan yana ba 'yan ƙasar shi aiki. Ga uranium wanga shine Faransa ta yi muna. Ko ruwa na sha ba su ɗauka nan Nijar, daga ƙasar su suke kawowa. In butali dala yake sai a ce ma dala 20 an ka sayo shi. To wata gare ka?
Baka da wata.
Baka da wata. Mutane su yi hankali.
Kun taɓo zancen uranium. A daidai wannan ɓangaren mun ji a kwanakin baya ana zancen wani uranium wanda ƙasar Faransa ta bari bayan mun kore ta daga nan ƙasar mu. Aka ce an ɗauko shi daga Arlit, ba a san inda an kai da shi ba. Wasu su ce an yi ruwa ido, wasu su ce an yi kaza. Kai dai faɗi banza faɗi yohi, kamar yadda kuka faɗi ɗazun nan, mutane ba su tsaya su dubi labari yadda yake tantance, su san gaskiya al'amari kafin su faɗi zance. A yau ina gaskiyar lamari yake? Kun saida ma Rasha uranium ɗin, ba a saida ba, ya ne ake ciki?
Zancen da ni ne kai, saboda Allah, ɗan Niger zancen uranium ya kamata ya tsaya yana yi. Uranium gujiya ce ko aya ce ko aduwa ce? Abu ne da 'yan Nijar ba su san darajar shi ba ne.
Sam.
Daraja babu abin da ya kai uranium daraja. Uranium shi da shi ne ake makamin ƙare dangi. Banda uranium babu wanda ya kai wannan matsayin. Kuna tune da an ka saka ma Japon shi?
Eh.
To.
Lokacin yaƙin duniya na biyu.
Ƙasa ce ya shahe.
Ya shahe.
Ba abin wasa ba ne. Mutane su yi kucece-kucece bisa kai ga rayuwarsu. Abin da bai kai ku yi kucece-kucece ba, ka bar sa shi kucece-kucece. Uranium matsayin shi bai kamata ba ana hitowa ana zance. Mun san yadda Faransa ta cuta muna. Shekara 1961 su ne sun ka rubuto takarda daga ƙasarsu, sun ka kawo muna, sun ka ce ga yadda za ku sayar da muna shi. Mu ga kashin da za mu ɗauka cikin 100, mu ɗauki 64, bar muku 36. Kuma wancan kamfani guda akwai wasu ƙasashe, tunda mu ma cikin 36 akwai wasu ƙasashe da sun ka shigo sun ka sun ka ba su ba su kwasa ba, sun yi muna adalci.
Su ma sun ka kwashe
Tunda su da sun ka zo sai da ka gayi abin da kake iya yi, in gani in ce a ƙara, haka mun kai da su. Su ne Alman da su ne da Italy. Su fi sabilillahi an kai. Amma Faransa kaso 100,000 ta ɗoka wannan, ta ce a na tada komaɗa ne.
Rabon kura ke.
Wuce rabon kura, har da kuran ma ina ji ta shiga cikin kashi. Haka sun kai muna kenan. Wannan abin shine da mun ka zo mun ka ce to, an mare mu ga muke guda, mu ba za mu ba da muke na biyu ba a mare mu. Arzikin ga ba bisa ka'ida kun ka sace shi ba, a komo a sake lissahi. Sun kai taurin kai, mun ka ce to, duka na kasanmu ne ko?
Mun ƙwace.
Ai ba sato shi ne mun kai ba, mun ƙwace. Kamfanin ya komo mallakar ƙasa, tunda akwai harajin da ma ya kamata su biya ba da ba su bi ba. Sun ka tahiyar su, sun kai zuciya ko sa'ad da mun ka zo 26 wata na Julai ko 2023, kowa ya gani Abinda ta zamanto da ambassador ɗinsu.
Kowa ya gani. Kwarai ƙwarai.
Bayan wannan babu abinda mun ka tardo ton 156 da 'yan igo ko su ne mun ka tardo. Cikin ton 156 nan da 'yan ɗigo, 231 ɗigo, suna da kashi wadda na gayi À peu près 64. A tsaida haka nan, suna da 64 cikin kenan. Inda ton 100 ne, da sai mu ce 64 nasu, mu ma 36 namu. To tun da 156 ne, yanzu sai ka yi lissahi ka gani nawa ne ya zamanto nasu kaso. Nasu kason yana nan har yanzu. Wancan kuɗi mun ka sa wajen miliyar 24, na gaye shi ba yau ba, ba jiya ba. Da ni tai ma Mali sai da ni gaya ma 'yan Nijar a Bamako. Kuɗi miliyar 24 tsakankanin waɗanda gwamnati ya sa da waɗanda kamfani na gwamnati Sopamin ya sa. An ka hiddo wannan adadin da suke cewa nasu ne.
Nasu ne kuma.
To in ba rena mutane ba, su sun yi tsammanin mutanen da annan 1961 su ne annan har yau. Mu ba wannan lokacin ba ne wa. In ba su tashi da kwana ba ne, su tashi da kwana. Mu ba wannan lokacin ba ne. Yanzu fi sabilillahi, kai makiyayi ne. Saniyarka in za ka sa ta kasuwa, sai ka zo ka yi gangami ka ce gari to zan kai wa saniya ta kasuwa?
A'a.
To don me za a so mu ƙasa, mu mun tabbata da muna cin incin kanmu, a ce in mun za mu sai da wani abu na ƙasarmu da mun ka sa kuɗinmu mun ka hiddo, sai mun yi gangami mu ce za mu sai da irin wannan makami wanda kullum siri yake so? Saboda Allah, mutane su yi aiki da hankalinsu. Ba abu duka ba ne ake hitowa kamar wadda nake gayi, sai an ƙoshi a aza teburi kamar wadda muke yi yanzu, ana ta babatu. Akwai abin da ba a babatu bisan shi, tun da sirri ne, sirri ne na ƙasa. Su bar biya waɗancan da ke yin shi don su san ina mun ka kwana ne, su shirya muna wata Makasin haka ne.
gada zare.
Kenan kan mu da mu muna ba su wannan makamin, suna cuta muna.
Insha Allah.
Uranium, yan ƙasa su bar zancen shi. Ba za mu saida shi ba mu zo mu kashe kuɗi, ba za mu dama shi ba mu sha, yan ƙasa ba su sani ba.
Ba shi ba.
To ka gani ko?
Insha Allah. Daga cikin ire-iren nasarorin da kuka samu zakkuwar ku mulki kawo yanzu, ɗazu ma mun taɓo zancen kaɗan, amma muna son mu ƙara fashin baki akan shi saboda mutane su ƙara daddara, shine maganar bunƙasa noma. Kowa ya shaida, talakawa sun gani a ƙas, tsarin da aka bullo da shi na babban gandari ya haifar da sakamakon alheri. To amma yanzu a nan abin da muke so, menene ya kamata a yi a ƙara mai ƙaimi saboda mu samu mu cimma babban gurinmu na cewa mun magance matsalar ƙarancin abinci, har ma muna hidda abinci a ƙasashen ƙetare?
To shi dai wajen abinci ina ji ba sai na ɓata lokaci ba, tunda an ce gani ya kori Shi tsari ne da mun ka zo, kowa ya jiya ga jikin shi.
Gani ya kori.
Shinkafa hana shigowa an kai ko sai da sako ya kai jika 20. Mun ka ce to yaya ne mu 'yan adam da sabin tashi na Niger bisa kai ga 170 ne sabin tashi. Kenan akwai ƙarfin aiki ko?
Kwarai.
Akwai ruwa kamar wadda ni gayi, akwai ƙasa, ga rana kuma mai sawa cimaka ta tsiro. To menene ya rage gare mu?
Sai aiki.
Kenan mu yi lissahi, mu tsara kanmu, mu yi aikin da zai sa abinci dai da raida Allah, banda wanda ake yi na damana, a yi wanda ake yi na gandari, tunda akwai ruwan, akwai ƙasa, akwai rana, wada abinci in mun yi shi zai wadatar da al'umma. Ina ji wannan ba sai na gayi abin da mun ka samu ba kamar sakamako, amma ina gayi in ce kamar wadda mun ka tsaro shi, tsohin gandarin da mun ka tardo sai a gyara su, sabi kuma sai a yi su. Ga lisayin da mun ka yi, tsohi kama ana samun eka 10,000 hectare, eka 10,000. Sabi ana samun eka 20,000 da yan iya. Kamar lisayi dai duka yin an jimilli duka sai ya zamanto kamar eka 40,000. To ai eka 40,000 din da tsari ne, ba shekara guda ne za a yi su ba.
Haka ne.
Ba shekara 2 ne ba za a yi su, bisa kai ga shekaru ne. Kenan kaimin yana cikin tsarin da an kai, babu wani kaimi da za a yi. Wannan da mun ka ɗauka, niyyar da mun ka ɗauka, cewa mun ka yi shekara 5 Mu ga abinci ya ishe mu.
Na'am.
Yanzu gashi shekara guda, watan Mars na 2024 an ka fara wannan aiki. Zoke yau ba a ga sakamako ba.
An gani.
Aikin da an ka yi da an ka dibi a samu sakamako bisa kai ga shekara 5, da reda Allah gashi shekara guda da wani abu an samu sakamako.
Alhamdulillah, an samu sakamako.
An samu sakamako. Shine ni ce rahusar da ta shigo kenan. Komi kaimi yana cikin tsari. Mutane su sa ido dai su yi kallo.
Insha Allah.
Su sa ido su yi kallo. Babu jihar da bata samu tsari na farko ba da an kai, ko tsohi da an ka gyara ko sabi da an kai.
Kwarai kuwa.